Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijra TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garukan da lokacinsu ke ta wannan lokacin. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'u.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin gida. Yau mun zo da uwata, mentor na kenan, wato uwata, malamata, Malama Fatimatu Bintu Habib. Uwa ce, malama ce, kuma ta san lamarin aure, an zauna cikin aure shekara da shekaru. Sa hakkokin aure duka malama tana yi, domin tana counseling mata sosai da maza game da lamarin aure. Shi yasa mun kawo ta mu tattauna game da batun haƙƙi na mace akan aure da namiji kuma akan aure. Malama, barka da shigowa.
Barkan ki zuwa ya Allah.
To mana bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد
صلى الله عليه وسلم
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها المشاهدين الكرام.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, na farko dukan godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gagar misali. Muna gode ma Allah, sa'an nan muna gode ma bawansa wanda ya asasa mana wanga station mai girma, muna amfana da bayin Allah, muna amfana da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan godiya tabbata ga Allah. Na goya Allah game da abin da ya faɗi, ina jin.
Na'am, game da haƙƙi.
Na'am, haƙƙin namiji.
Na'am.
Mu faro don su ne captains.
To.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala game da akwai Allah bai cuci kowa ba.
Jalla wala.
Akwai hakkin da ke kan namiji akan matarsa. Aka zalika kuma akwai hakkin da ke kan mace kuma akan mijinta.
Mijinta. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu zamanto azzaliman juna ba. Ya kawo mu ne aure abinda zai foundation muta'abai, muta'alifai, mutasa'idai, mutafahimai. Aka Allah ya asasa mana aure. Number one, aure shine soyayya, shine foundation aure. Idan aka yi zama, ya kamata kowa ya san aikin da ke kansa tsakanin shi da mai gidansa, tsakanin mai gida kuma da matarsa.
Matarsa.
Allah bai cuce mu ba. Muka koma ganin su Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ar-rijal qawwamuna 'ala nisa.
Jalla wala.
Wai mazaje su ne masu saye akan mata. Suna saye ne akan lamuran mata. Mace Ya yi umurce ta, yi kaza, bari kaza, ya umurce ta cikin addini. Kin yi sallah, oh, kin yi alwala, kin yi wanka, kin yi kaza, wannan shine kawwama. Sa'an nan kuma abincin da za ta ci da abin da za ta sha ya zama kan namiji, in ji zati subhanahu wa ta'ala.
Jalla wa ala.
Ya ce ar-rijal qawwamuna 'ala nisa. Ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Yadda mu su Allah muka fifita shashi akan shashi. Wa bima anfaqu min amwalihim. Yadda ciyar da mata ya zama dole akan namiji. Allah ya ce fasalihat, yanzu zai kira mu mata, mata muna nan iri-iri. Fasalihat, qanitat, hafizat lil ghaibi bima hafizallah. Allah sai ce mata akwai salihat, su ne mata na gari, qanitat, su ne masu biyayya ga Allah, suna bin umarnin mai gidansu. Allah ya ce ni qanitat, hafizat, masu kiyaye illinsu, in ba mijinsu ba sai mijinsu. Bima hafizallah, game da abin da Allah ya hafaza tare da mu mata. Sasa Qur'ani ya kasama muna mata yadda muke. Akwai salihat, sannan akwai nashizat. Kin san nashizat? Su ne masu maganan banza ga mai gida. Ta faɗi banza, ta faɗi wofi, ba abin da zai ba, ta ci karenta ba mai habbaka. Wannan kuma akwai hukuncinsa da Allah zai mace. Yanzu za mu kawo falala yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mu da mazanmu.
haɗa
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mun koma ga nassin Qur'an a cikin suratul Rum. Ubangiji na ce muna wai aya 20 ko aya 19 zuwa 20. Allah ce, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Wai yana daga cikin nunawa ayoyin musu Allah. Yana daga cikin nunawan ayoyin musu Allah wanda ya ce albahira addalatu ala azmatihi, ayoyin Allah da suke da kurarru da ke nuna muna game da girman Allah. Mu ji tsoron Allah, mu yi biyayya da shi, sannan mu kulawa da aurenmu. In namiji kake, in mace kake, kula da aurenka. Domin ka kawo ta, Allah ya kaddara ka kawo ta, shi nake zuwa da shi nan. Wa kamali kudrati, da cikakkiyar kudurar shi Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Dalili ne sai musu Allah muka kada halittar matayenku daga jinkunanku, in ji Allah. Wani bai auren mijin wani, bai auren wani, bai auren ko matan wani. In ka ga aure, soyayya ya hada ku, har aure ya tabbata, to lalle kaddara ne na Allah da Allah ya kaddara matanka ne, ita ma mijinta ne. Sai a yi zama da limana, a yi zama kuma da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ce, na kada halittan kakanku Annabi Adam da wani abu da kasa, wa inna ma adafa al-khalqi ila an-nas khalaqahum, wai Allah sai ya idafa ga halitta zuwa ga mutane.
Jalla wa ala.
Allah ya ce khalaqakum li'anna Adam asalul bashar, domin Adam kutunkucin mutumi ne, ai shi ne mutumin farko ko? Summa iza antum basharun tantashirun, sannan muka zo muka halicci a yayan nan nasa, kuka zamanto masu wasarwa, ga maza da yawa, sannan ga mata kuma da yawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla wa ala.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, summa antum tatawwaruna min nutfatin ila alaqa ila mudgha ila bashar akla'a, in ji zati. Wai daga aka she musu Allah muka shanye ku, daga farko maniyi, daga maniyi sai zama nutfa, soka, daga soka zai zama alaka, daga alaka sai zama mai mudga. Summa khalaqna al-mudghata izama, fakasawna al-izama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhara, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ya kida mu yadda ya kada halittar mu, ya ku bayin Allah. Ko ba kowa muke ba, mu yi ƙoƙari mu bi umarnin Allah yadda Allah ya tsara mana rayuwar mu, kan mu zamanto masu girman kai. Daga nutfa, daga maniyi, ya daga cikin ma'aifa, yana nan 40 days sai ya zama mudga, ya zama nutfa, ya zama gudan jini mai dunkule. Daga duk gudan jini sai ya zama soka. Daga soka Allah subhanahu wa ta'ala, ila mudga, min nutfatin ila alaka. Daga alakan nan sai mutum ya fara kaman yadda muke gani, subhanallah, masu rukuna. Yadda kuke ganin susa, yadda Allah ke halittan susa, ka gani ga kai yayi girma kadan, ga kasan nan yayi kankani. Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka yafe muna.
Amin.
Allah ka yafe muna. Allah ka yafe muna.
Sannan daga mudgan nan ka zama mutum, ka zama yanzu za a fara bare naman, sai Allah ya kawo kasusuwa ya saka a cikin naman nan, ila basharin akala'a, sai mutum ya zama mutum mai hankali. Allah ka sa mu cikin masu hankali. Tatasarrafuna fi ma huwa qawwamu ma'ayishikum. Kaga mutum na jujjuyawa saboda ya samu rayuwarsa kyakkyawa. Me yasa? Da hankalin da Allah ya ba mutum. Mutum ba rago ba. Inda muka fi dabbobi kenan. Dabba yana da wayo amma bai da hankali. Mu Allah da ya ba mu, shi ya ba mu wayo, ya ba mu hankali. Saboda mu san shi ne mai halitta, shi ne ya kada halittar mu. Abin da ya muna wasinci da ya ga mu cikin Qur'ani, da manzon sa ya karantar da mu, ya nuna muna mu zama sam'an wa ta'a, mu zama masu ji, masu biyayya. Ya ku bayin Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa qala Ibn Kasir, fa subhana man khalaqahum, wai sarkaka ya tabbata ga Allah wanda ya halice mu, ya kada halittar mu. Wa sayyarahum wa sakharahum wa sarrafahum fi fununil ma'aish wal makasib. Wai godiya tabbata ga Allah da ya kada halittar dan Adam. Da ya kada halittar dan Adam, sai ya bar muka zamanto masu jujjuyawa. Mutum ya zamanto ga hankalinsa, in bi nan, in je America, in je Britain, in je kaza. Me ake nema? Ana neman makasibu halalan tayyiban, ana neman abincin da za a ci ya zama halalan tayyiban. Wa farwata bainahu, sai Allah ya kawo rarraba tsakanin mutanen da Allah ya halicci fil ulumi, a cikin ilimi. An yi wasu na da ilimi, wasu kuma ba su da ilimi. Wal fikira, akwai masu tunanin su tuntuni na hankali mai kyau, akwai wani bo shi nashi, Allah kiyaye.
Amin.
Wal hasan, akwai kyakkyawa, wal kabih, akwai mummuna, in ji zati. Wal gani, akwai mawadaci, sannan wal fakir, akwai kuma matalauci. Wannan duka Allah ce ya haka nan. Was sa'ada, kuma cikin halittun nan akwai mai daɗin kai. Was shakawa, akwai shaki. Allah ya kiyaye da shakiyanci.
Amin, amin.
Allah ya ce, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ay min ayatihi dalatu ala azamatihi wa kamali qudratihi ala khalaqa lakum min sinfikum. Wai godiya tabbata ga Allah wanda ya kada halittar dan Adam, ya halicci matansa na cikin jininsa, bai halicci wani dabba a ce ga matanka ba. A aljanna ga ta da ido guda, ga ta da kafa guda, Adam ya tashi ya tar ga falan-falan wai matansa. Allah bai yi haka ba, amma daga jikinsa a kashin awaza Allah shi ya cire, ya halicci kakanmu Nana Hauwa, ya ba shi matansa, ya farka ya tar mata ga ta kyakkyawa, zai taba. Kaga dan Adam, aka ce ai sai ka kawo salati kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, daga nan mu san girman Annabi Muhammadu Tun ba haife shi ba, tun ba kada shi ba, ba kada halittarsa ba, tun bai kai gare shi ba, amma salatin shi na raja a ƙarƙashin Allahu akbar.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da ya zai yi, aka gwada mai yadda zai yi salati. Manzon Allah ya kace salatin nan sadakin ki kenan da ka ba.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allah ka kara mana fahimta da ilimi, mu zamanto bayin Allah masu bi, masu ji, masu biyayya ga Allah, ba masu saba ma Allah ba. Daga nan bayin Allah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya ba mu siffofinmu da yadda muka kasance, sai Allah da na faro batun daukakan namiji, kamar miji yana da daukaka akan na mace. Domin shi ne wa, ai shi ne captain.
Haka
ba shi ne farkon halitta ba. Sai mu daga kashin awaza lokacin ce aka cire aka halice mu, amma duk da haka Allah bai raina mu ba. Wallahi cikin biyayya da shi, sai ya ada mu da ku maza guda ne sawa sawa. Yace man amila salihan min zakarin aw unsa, faluhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah mun gode maka. Yace daga mace, daga namiji zuwa ga mace, duk wanda ya aikata aiki na gari, ya aikata aiki na ƙwarai, mun so Allah mu yi mai sakayya, kuma cikakkiyar sakayya. Bai ce mace ne ka yi kirki ba, a ba mu baki, domin kina ƙarƙashin mijinki, mijin za a doki a ba. Allah ba zalimin sarki ba ne. Haka zalika in kika yi mugu, ba za a ɗauki mugun tana ba mijinki ba, naki ne. Yasa Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, min zakarin, daga namiji, wa unsa, da mace. Aikata aikin kirki, kai da bari nufin ke zama aikin kirki da'ima, ka zamanto mai aikin kirki. Mace kake, namiji kike, Allah aka zan baku. Yasa aka ba mu ibada, mu da ku ibada mu guda.
Za mu haji kenan, tawafin nawa muke yi?
Guda.
Bakwai bakwai. Safa da Marwa nawa? Bakwai bakwai. Mu je ina kuma Arafa, mu sai wuri guda, ba bambanta ga wurin maza ba wurin mata, a'a.
Ga Muzdalifa.
Hatta ma Tawafi za mu yi shi ne jam'u mu da ku, inda ma ka ce mu bambanta ma muna goga juna da son Allah da yardansa. Mu zo Safa da Marwa haka zalika. Sai sa abin da nan mun bi zama manufan mu yau, topic mu.
Ga su jamarat duka mun je.
Ga su jamarat mun su muna gogawa, mu je mu jefa bakwai bakwai. Ba ce nasu saboda sun zama kaftin su su yi 10 10, mata su yi bakwai. Mu duka mu sawa sawa. Yasa Allah ya hada wace duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne, mace ne, mu so Allah mun musu sakayya, kyakkyawan sakayya, mu ba su rayuwa duniya nan da dadiyar rayuwa, a je lahira kuma mu je mu ba su jannatul firdaus. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Ka sa mu yi adalci cikin maza, a yi adalci mata, a yi tsoron Allah cikin zamantakayya, kada wani ya cuci wani, kada wani ya zalunci wani, saboda ni namiji na fiki, ai da kashe na ka halice ki, yasa na fiki, sai ka hau kanta kana mata takurewa abin da bai kamata ba, abin da bai yi ba, raini iri iri, kwala kwala, haramun ne. O kai kuma mace kuma idan miji ya kawo kanshi kasa saboda soyayya da biyayya, sai ka bai da miji nan kuma wani toro, kina magana mai da kika dama, ba daidai ba ne. Ya ku bayi Allah. Daga nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala
Jalla wa ala.
Ya ce muna hakkin namiji akan na mace ko? Shi muka faro ko? To gashi ya bace ni. La ilaha illallah.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, domin da muka faro muka ce akwai mata salihati, sannan nashizati.
Jalla wa ala.
Wannan nashizatin nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala yanzu yake maza mu wasinci. Kai da Allah ya maka katar da mace mai dogon alishi, mara kunya, ta yi maka magana banza banza banza, Allah wai samu ankuri da ita. To nan ba wai mata wasinci, kai mata wasinci bata ji ba, sai ka kaurace ta kan gado. Ka kaurace kanta kan gado, in ka hau, in za ta biyo ka sai ka soko, in ka soko za ta biyo ka, ka hau, yi mata aka. Sannan abubuwan nan bai yi ba, Allah ya ce wadribuhunna, kai musu bulala, ba bulalan ke da bawo, ba bulalan fakari bawo, doki mayafin ka yake sa wannan, kai mata aka, yana baka jin magana haka. Na miki kaza na samman kin fahimci, na miki kaza, ai yau kina kan bakanki, me yasa yake haka nan? Bayan uku nan da abin da yake mata nan, ji Allah wo, fa in atanakum fala tabghu alayhinna sabila. Bayan shi matan ta yi biyayya da kai ma, Alhaji ya fi ni ya hankuri. Eh, ya to mutum ka san dan mutum dan tara ne, ina da kuskure, ya fi na abin da ya maka. Wai in ta komo aka ta yi maka biyayya, in ji Allah wai fala tabghu alayhinna sabila. Kaka samu ka samu kenan kullum sai dai miki duka, ashe duka yake so, ashe bugu yake so, ashe kauce yake so, kaza yake so, sai kai ka samu anya kenan kana yin mata. Allah wai la, kaka yi mata ka. Inna Allah kana aliyan kabira. Ubangijin kai aka nan, in ta komo tana biyayya ta saduda, ba ce abin da kai mata farko ta fahimci tana biyayya, kai ta continue wannan ba. Wai in kai aka, Allah wai bari in baka labari, ni Allah, ni ne aliyya, ni ne madaukakin sarki akan ku. Kabira, kuma mai girma, na yi mata fansa in saka maka. Wannan lokacin nan ya zo ba alheri. Sai sa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ji da riko, ya ba mu fahimta, mu gane abin da ya zama hakkin a kanmu game da matattakinmu. Manzo Allah ya ce idan namiji kuma na da iko, manzo Allah sallallahu alaihi Namiji idan ka samu, ka nemi matanka, mu mata yanzu an kai kanmu, mijinki ya bukace ki, wai kaki mata, kaki mai wulakanci, kaki mai batun banza, ka bari je kwanta bai yayi kona, mun kika yi aka washi gari, danye da bushashe, mala'iku da gwanini, an ta tsine miki albarka.
wasallam.
Allah ya kiyaye. Tsinewa albarka ne ya tabbata, ai ya shafi yaranki. Ya sa mu daina wannan. Idan mijin kuka yi fada da rana, bari fadan ya kare, kai kai dare. In ya kai dare, ka ce kin ja kunnen shi, kin ja naki. Ba shi ba. Mu samu hankuri mu mata. Sannan manzo Allah ya sa ya ce, sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha." Rawahu Tirmidhi. Manzo Allah ya ba mu hadisin kenan ga bayan ayoyin Qur'ani.
Allah, manzo Allah ya ce, na mace, inda ya yiwu a ce mutum ya yi ma dan'uwansa sujada, shi bai da wanda zai amince ya yi ma dan'uwansa sujada face macen aure. Kika tashi kika ma Allah sujada, kin gama, ki koma wurin mijinki mai sujada, inda ya yiwu, in ji manzon Allah. Saboda manzon Allah ya ce haka, saboda sararin hakkin mu mata, hakkin mazan mu da ke kanmu, manzon Allah shi ya kamanta wanga kalma. Yasa don bai yiwu ba a yi ma wani sujada sai Allah. Wanda ya doki gabobi bakwai da ake ma Allah sujada, ya je ma wani sujada, ai ka kai kan bala'i.
Haka nan ne.
Allah kiyaye mu.
Amin.
Manzo Allah ya kara hadisi na biyu, iza sallat mar'atu khamsaha wa samat sha'raha wa ata'at ba'laha dakhalat jannata rabbaha. Annabi Muhammad Wai mace idan ta yi sallah, amsa salawatin ta biyar, ta kiyaye mutuncinta, wa ata'at zawjaha, ta yi biyayya ga mai gidanta, wai dakhalat jannata rabbaha.
sallallahu alaihi wasallam.
Wai kofofi bakwai na, takwas na aljanna za a bude mata kiyama, zabi ƙofar da kike so ki shiga. At-takbir.
Allahu akbar.
Jama'a, wanga bai zai bari mu zama masu girman kai. Allah ka ba mu sauki.
Amin.
Da akhrajahu Ibn Hibban min hadisi Aba Hurairah. Wadanda mutane uku suka kawo mana hadisin nan mai girma. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljannata, akhrajahu Tirmidhi. Wai kowace mace ta waye gari sai hankalin mijinta na kwance da ita, domin me? Ta yi mai mu'amala abin da yake so. Da dare ta biya bukatarsa, safiya ta san cin shi da shan shi da ya bayar, ba ta kiwuyan yin shi ba, ta yi, ta ba shi. Mijin ko shi hankalin shi ya kwanta da wai kwanciyar hankalin mijinki, to kwanciyar hankalin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A lokacin nan wai za a bude kofofi takwas kuma ki shiga, takwas ki shiga, ya rasa bakwai bakwai, takwas ki shige su. Ya sa uwar gida ki yi kokari. Hadisi na uku, ayyuma imra'atin kharajat min baitiha bi ghairi izni zawjiha kanat fi sukhti Allah ta'ala hatta tarji'a ila baitiha aw yarda anha zawjaha. Wai kowace mace ta yi ganganci, miji wai za ki fita ba, nemi izini, in ba ki izini sannan ki fita, ta ce baka isa ba. Wallahi ka isa, namiji ya isa ya umarci matarsa. Wannan soyayya ne. In za ki fita, ki nemi izini wurina, in ba ki izini. Don me? Ina ciyar da ke, ina shayar da ke, kuma kina zaune kaina. Kina zaune za ki mijina. Sai ce za ki fita ki nemi izini. Ba dole ba, gashi manzo na faɗi. Wai kowace mace aure ta fita ba da izinin mijinta ba, kanat fi sukhti Allah ta'ala hatta tarji'a ila baitiha. Wai kina tafiya da cikin fushin Allah. Allah ya kiyaye.
Akwai wanda ta ce miji bai isa ba, bai da wata, ita ba baiwan shi ba ne. She has the authority to go out without the knowledge of her husband.
Ya subhanallah. Ta yi kuskure, ta nemi gafara ga Allah. Domin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ya ce mana, an-nikaha naw'un min ar-riq. Wai aure, namiji ya aure ka, kamar ya je ya so ki ne ya kawo. Misali, haka manzo ya buga mana tsakaninmu da mazanmu. An-nikahu naw'un min ar-riq. Sallallahu alaihi wasallam. Sai sa macen aure, manzo na ce macen aure, ki yi kokari ki yi auren ki, yi tsoron Allah. Ga shi ake faɗi. Miji na da right ya ce za ki fita ki nemi izini na. Na ba ki izini ki, in ban ba ki zauna. Domin ina ciyar da ke, ina shayar da ke. Me yake nema? To gashi an ce.
Mana kafin ki bayani, shin idan yanzu misalin shi mijin ba shi kasar, kamar mu ce Ghana, yana kasan waje.
Na'am.
In mace za ta fita, ta iya ta fita da hujjanta ba tare da mijinta ya sani ba ko ina za ta je?
A, ta nemi izinin sa. Ai yanzu mu da kasan waje ba nisa muke ba. A ga text hannunmu. Oh, ga text message na ka kai. Oh, Alhaji yi hankuri. Ina da wata boyan Allah buya na ko kaza, ko wuri yaye na ko aure na ko misali dai da muke ce ko an yi rasuwa, rasuwan ma ba neman mu wurin nan. Ba mu za mu je mu yi ma gawan wanka ba, ba mu za mu je mu jira ba. Amma mun je muka tar sallah, yana da kyau, ba ana muna ba. Amma da nemi izinin mijinki. Ina da right ya ce mata za ka fita ba da izini. Akwai tafi ba ta text message. Oh, Alhaji zan je kaza, zan je kaza. In ya ce to babu laifi. Sai kin zo, wallahi fitan ki halalan, ki je ki koma halalan, ba ki fushin Allah. Amma kika yi girman kai, kika ce bai isa ba, wane ne kai? Kai ne wa? To ki sani fa, ran da miji ya biya sadakin ki ya ɗauko ki kawo gidansa, Annikahu naw'un min ar-riq, haka Manzo Allah ya faɗi. Aure, aurentaka, wai danjintaka ne na boyanci da ake sai bayi a kawo gida. An je an soke an kawo gida, kin ce kin girman kai da mai gidanki. A kin yi haka nan. Ke boya ne, kin yi haka nan. To misali ne Manzo Allah ya yi auren mu da mazan mu, mu zamanto masu biyayya da su. Su kuma mu kuma muna da namu a kansu, sai sa mu yi hankuri. Domin me yasa Manzo Allah sai ya nanata ma mu mata mu zamanto masu biyayya? Wai da ya shiga gidan aljanna, bai ga mata gidan aljanna ba. Kadan ne ke ciki, kamar da za ka gani bakin shanu, akwai wani digo kankani fari, to aka yi ga matan cikin aljanna. Me yake haka girman kai? In ba haka mu mata, aljanna mu ba wuya ba ne. Easy ne, yadda na faɗi farkon hadisi na da Allah ya ce, Manzo Allah ya ce, "Iza sallat mar'atu khamsaha," idan macen aure ta yi amsa salawati, tana amsa salawati daidai wa daida. Wa samat shahraha, ta azumci watan Ramadana. Wa ata'at ba'alaha, ta kuma biyayya da mai gidanta kai da kafa. Annabi ya ce ni, dakhalat jannata rabbaha. Ta shiga aljanna ubangijinta.
Dakhalat jannata rabbaha. Da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijra TV akan shirin na Mace ta Gari. Ina tare da mana malama ta, wato kullum na ce Bogiya, American Bogiya kenan. Malama Fatimatu Bintu Habibu. In ji Yarbawa wai kò sí arúgbó ní Ghana, ba tsohuwa a cikin Ghana, amma da kullum she's fit. Tana magana ne game da batun hakokin aure ta ɓangaren maza da na mata. Shi yasa mun koma wurin mana mu kara jin abubuwan da ya dace, musamman maganan nan da ta yi da mazaje waɗanda ba su gida suka yi tafiya, mata in da mu fita mu nemi izini daga gare su. In sun ba mu izini mu je, in ba su ba mu izini ba kuma mu yi ƙoƙarta mu zauna. To mana. Bismillah.
Na'am. Idan ka saya, dakhalat jannata rabbaha.
Na'am.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace kuma, ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghairi ma ba'sin fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Allah kiyaye.
Amin.
Wai duk mace da za ta tambayi mijinta, mijina sake ni, min gairi ma ba'sin, ba da wani fitina, ko yunwa, ko ina bugunta, ko ina cucinta, wai fa haramun alaiha ra'ihatul janna. Wai jin kamshin aljanna ya zama haramun a kanta gobe kiyama. Wanda zai ce mijina sake ni, sake ni, aure na gaji, kuma ba wani gaji a ciki wo, da gangan dai kawai. To wai haramun alaiki ra'ihatul janna. Sai sa kan mu ta tambayan saki, ko saki diyanki, ko diyanki kin ga wani mai kuɗi ya leko yana son diyanki, alhali tana hannun wani, ka ce mai shi cuncunin ci sai ya sake ta. Wai duk wanda ke haka nan kin ana kanka gidan aljanna. Duniya rayuwar mu nawa ne?
Ai shi ne.
Duniya rayuwar mu nawa ne? Kwana nawa za ka ci wannan amana?
Kin ci amana a yau, amana kuma ya ci kiyama. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Sa'an hadisi na biyar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake salasatun la tarfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Wai mutane uku ne Ubangiji bai ɗaukaka sallolinsu. Mai shi ya sallah ba karba, yayi aikin kirki ba karba, yayi azumin Ramadana ba karba. Su wanne ne mutane uku nan? Number 1, wai namiji da zai shugabanci mutane, in ma sarauta, in ma limanci, in ma kaza, shi ana kin shi. Ba wanda ya shugabance su ba su son shi. Wa imratun batat wa zawjiha alaiha sayitu, da mace da za ta yi kwana ita da mijinta, miji na fushi da ita, ta yadda an ta yi kwana da fushin miji, wa ita kuma sallolinta da aikin ta kirki duka ba a karba. Wa akhawani mutasalimani, da yanwaye biyu masu gaba da juna, kuma ayyukanku ba doka. To jama'a, wanga duka in ka samu wannan ankuri, wa ya rawaito? Rawahu Ibn Majah, wanda ya rawaito ga hadisi mai girma. Muka komo ga hadisi na shidda, manzon na cewa awwalu ma tus'alu mar'atu yawmal qiyamah. Wai number 1 farkon kiyama ta tashi ta tsaya, hukunci da zai mu mata, number 1 Allah ya tambaye ki ne akan sallolinki, sallolinki. Domin wasu mata na nan zai ta da mijin suka yi fada, wannan ranar ba ta sallah.
Subhanallah.
Oh, mun ga karan da yawa. Wannan ranar ba ta sallah.
An da fada da mijinta sai ita ba ta sallah.
Oh, Allah sun yi fushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kare kanki. Domin number 1, awwal ma yusabi amru yawmal qiyama salatuhu. Number 1 abin da za a fara ma bauya ko bawa hisabi sallah. Kuma mace kuma abin da za a fara mata hisabi shine sallah. Wa an bariha kaifa amilat ilayhi. Da mijinta ya yake zauna da mijinki. Ki zo da shi amana, ki zo da shi respectable, ki zo da shi da kirki, ki yi mai abin da Allah ya ce ka yi mai. Domin kika kai mai ka kirama mai abin da yi miki bai kyau ba, kika kirama mai mugunta. Wala tajid insana ala su'i fi'lihi sai ka fihi ma fi ba huwa fa'iluhu jimala mai tali. Kaka rama mutum abin da yi maka, abin da ya maka yi mugunta da ya ci shi. Kai ne yi mai kirki. Al'adun kirkin ki ne na koma kanki. Yasa bayan Allah kan mu doki rayuwa muna wasa da shi, domin da mu ake a yau ba da mu ake gobe ba. Zama da miji an tambaye mu kiyama, zama da mata an tambaye ka kai ma alaji a kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wakalat idza arat mar'atu min baiti zawjiha la'anata al malaika. Wai mace duka da za ta girman kai ta fita gidan mijinta ba da izinin mijinta ba, wai malaiku duka danye da suna sine mata hatta tarji'a au ta tuba ko ta yi tuba ko ta nemi gafara ga mijinta. Bai kamata muna ta fita haka ba, ya ko bayin Allah. Kaka rena ni saboda shi wata kila ke ke yin sakwara, ki ba shi ya ci, ki yi mai shinkafa ba shi ya ci, lada ne gare ki. Mata da sun wuce sun shugabance mu, yau suna gidan aljanna saboda taimakon mazansu. Sai sa namiji ko shi ma bai kamata ya zauna haka ana ciyar da shi ba. Mun zo kai.
Limaliha, wai yanzu limaliha.
Limaliha,
Wai yanzu limaliha suke so.
A kasu ya kana. Sai kaga je kana zaune, kai ne wani abu ne amfanin ka. Kawaman da Allah ya baka na mini wani abu aka baka kawama. In ba kawama saboda kai mata bulo ba, ko kai buga ta ko kawama ne ka ciyar da ita, ka shar ka tufatar da ita. Nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata baba ne ta zo mai ziyara. Ana ce Usain ibn Muhsin ammatu wa zakarat zawjaha lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ambata batun mai gidanta a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala inzuri min aina anta minhu, kina ga min batun mijinki ya yake tare da shi. Sai ta ce mi fa innahu jannatuki wan naruki. Ki sani fa ya kai bo ya Allah, ki san mijinki nan shi da aljannan ki, kika yi mai kirki, wa naruki shine wutanki, kika saba mai game da hukuncin Allah. Wuta, wuta, wuta. Manzo da ya muna haifa mu daina. Manzo da sallallahu alaihi wasallam yace mace, manzo da sallallahu alaihi yace la yanzuru la ila imratin la tashkuru zawjiha wa la tastagna anhu. Wai Allah bai duba mace da ba ta godiyar mijinta ko yayi mata daharin zamani har ila yau kullum bata gode ba, bai komai ba. Wannan mace mu kuma mata muna yin haka da mu daina. In ya maka kirki, Allah gode masa, kai mai addu'a, kai mai addu'a, kai mai addu'a, hankalin shi yayi ya kwanta kamar kin san abin da yake yi. In In ya munana mai kuma, gwada mai Alhaji abin da kai ga bai yi ba ai, bai yi ba ai, gwada mai. In kirki ne, gode mai. Allah ya ce, manzo Allah ya ce Allah bai duban fuskan mace da ba ta gode ba mijinta, kuma ba ta wadata ga barin shi. Allah ya kiyaye.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka zo hadisin karshe game da matan da za ta kwanta ta yi kona, mijinta na fushi da ita. Wai mala'ikun sama da kasa suna tsine mata. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sa'an nan Mu'azu bin Jabal ya ba mu labari game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, la tu'zil imra'atun zawjiha, mace kar ka cuci mijinki fi duniya, cikin duniya, illa qalat zawjuhu min al-hur al-ain. Wai mace, kar ki kuskura kina cutar mijinki nan duniyan nan, kina cutar shi, bai miki komai ba, ga soyayya iri iri, shi yana son ki, ya ganki kin yi murna, ya ganki kin yi dariya, amma kullum sai ki munana idonki. In zai dube ki yi mai haka, wannan duk haramun ne ga mu mata. Ya ku bayin Allah, muna kaunan ku yadda muke kaunan kanmu, muna so gobe kiyama Allah ya ba mu aljanna.
Amin.
Duniya nan kan ya baka hutu, kar baki hutawa. Ina ga babu inda yake forever and ever. Mun te wurin forever and ever. Ba ending. Duniya nan ko akwai ending. Don ko kullum da kowane wahala mutum ke ciki, akwai ranar da za ka mutu. In ka mutu kana cikin aikin Allah, kina cikin kokarin Allah, kina cikin ibada, za ki hutu ne. To lahira, in kin shiga cikin wahala, ai kin kare wahala kenan.
Haka nan ne.
Dan ki ta'a ba yankewa, Allah ya kiyaye.
Amin.
Wai mace da za ta wayi gari tana cutar mijinta, illa qalat zawjuhu min al-hur al-ain. Wai mace da za ta cutar mijinta, sai dai matan da Allah ya kire ta aje ma mazan, kin san maza na da mata ko? Wata mata ta yi kishi ran nan. Na duniya nan ba biya bai na ga da ce ki yi hankuri. Bo ya Allah, uwar gidan aljanna, ki hankuri. Ko da uwar gidan kike yi biyayya ga Allah, kike biyayya da gidanki, kika amsa salawati, kika azumci watan Ramadana, kika ji tsoron Allah a boye da a bayyane, baki ha'inci mijinki ba, kai ne uwar gida, kai da shi ne gidan aljanna. Waɗannan huri inu za su yi miki bauta ne. To huri inu kina cutar mijinki duniya, na huri inu sai ce miki la tuzihi, kar ki cuce shi, kin ji ko? Kar ki cuce shi. Qatalaki Allah, Allah ya tsine miki albarka, ya diba miki albarka. Fa inna ma huwa indaki dakhiru, ki san fa mai gidan nan ajiya ne gare ki yau. Yushiku an yufarikaki ilaina, wai sauran kadan, mintoci kadan zai rabu da ke zo wurin mu. Domin ki Allah ya tsine miki, ya diba miki albarka. Ya matansa lahira ke ima matan duniya nan kina cutar mijinki. Duba kina cutar mijinki, bari ki daina. Cutar da mijin ya dube ki ba hankalin shi ya bata. Fushin Allah kuma na tare da ki. Sannan matansa da Allah ya create, mazan mu duka kowa na da mata gidan aljanna. Wanda bai samu mata ba, adadin da aka ba mu, an ga kika ji, ba ki da hankuri yanzu kin fara kishi. Sai mu yi hankuri da su, mu yi hankuri da su. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah na tare da masu hankuri.
Haka
ya ku bayin Allah. Sa'an nan mutane uku kuma Allah bai karban sallolinsu, Allah bai hau da aikinsu kai ki sama. Wai aka ce al'abiqu hatta yarji'a ila mawalihi, bawan da ya gudu hannun waɗanda suka saye shi. Kuma mata da mijinta ya fushi a kanta, hatta yarda anha, face ya yafe mata, hankalin shi ya zo kan, sannan Allah ya yi ya yafe mata. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sa'an nan muka zo a karshe, manzo Allah ba mu labari kamar da ya hijira zuwa ga sama, a tara finnar, ya je ya gudu kan wuta. Fa iza aksaru ahliha an-nisa, abinda suka fi yawa, wanda suka fi yawa cikin wuta su ne mata.
Subhanallah.
La hawla wala quwwata illa billah. Fa qulna, sai na ce, lima ya Rasulullah? Me yasa? Sai wani ya tambayi manzo Allah, me yasa aka zo aka? Kala yaksurna la'ana, wai suna yawaita tsinewa da makamancinsu. Wa yakfurna ashira, suna butulce mazauninsu. Ma'ana wani mazauninsu?
Mazajensu.
Na'am. Rawahu Bukhari. Ya'ani yajhadna zauja, wai suna butulci mai gidansu, ma'ashara tare da su. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ittala'at janna, wai sai aka je aka bude mai kofofin aljanna. Fa iza aqalla ahliha an-nisa, wanda suka yi kadaita kankani cikinsu, su ne mata. Fa qultu, sai na ce, aina nisa, ina mata? Kala shagalahunna al-ahmar da za'aru wa zafaran, wai sun shagala Da celi-celi, su zinariya da azurfa, a sa akori 10, a sa kaza 10. Duka abin da suka shagala, suka bar ibada ga Allah, suka bar biyayya ga mazansu, suka bar biyayya ga Ubangiji da Creator, abin da ya kawo su gidan wuta kenan da yawa. Sai sa mu mata da muke nan yau muna jin waɗanda zantuka, mu sake halayyarmu. Kina zaune da miji kina mai cuta, kina cuci kanki. Bar shi mu ya cuce ki, in ya cuce ki kuma akwai sakayyanki. Ai walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf. Abin da muke magana ga akwai na maza kuma nasu ranar a bahun bahun. Nana Aisha take mana sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take ba mu labari, tace mana qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo na cewa law kana min furkihi ila qadamihi sadidun falahisatuhu ma addat shukurahu. Rawahu al-Hakim. Yanzu kun ga zance da girma. Nana Aisha, Ummul Mu'minin, masoyiyan Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam,
take ba mu labari ce manzo na ce mata law kana min furkihi ila qadamihi, wai da mai gidankin nan a ce ya samu kurji daga kafansa nan zuwa kasa, kuma kurjin na kurara ruwa, sai kai mace kika ɗauki alishin da kika share wannan ruwan nan. Kina ji ko ɓoye Allah?
Babban magana.
Ma adda shukuru, wai baki ba da godiyan shi mai gidanka abin da aka ce ki mai ba. Hajiya, ba wasa ba, aure, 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 aure. Mu gode mu da muka samu aure. Aure ba easy ba, ba wasa ba ne. Domin shi ne kika yi mai kirki, aljanna ki ba easy ba ne. Ba ki da wahala cikin aljanna. Ki sallah, azumi, ki biye mai gidan, ki kiyaye mutuncinki da mazan wasu, to shi kenan kin dace. Sai sa ɓoye Allah, duba wanga magana, kurjin mijinki yana kurara ruwa tun kafan shi, ki lashe saboda kina so ya mutu. Kin iya, amma saboda sananin hakkin da ke mu mata, hakkin da ke kan maza. Shi yasa mu zo da kawo wannan misali. Yasa mu daina, mu yi ƙoƙari mu bari wannan cutan. Manzo Allah ya ce duk mace da ta cuci mai gidanta da alishinta, la yuqbalu Allahu minha sarfan wala adlan hasanatan min amaliha hatta turdiyahu. Wai ko mace masu ina masu dogon alishi, miji ya magana guda ta mai da shi 10, guda o ita mai da shi 10, ba isa ba ne. Sai miji ya shiru ya bar ta yana kallon ta. Ba su ba wurin nan kin ci sarauta ba, sarautar ka ya kauda. Kin sauka kan sarautar da Allah ya ajiye ki da manzonsa. Kin fada ma hannun shaitan. Allah kiyaye.
Amin.
Yace ba karban aiki ki kirki walau miskala zarra, illa samat nahara walau samat, wanda kina azumi da rana, da dare kina tahajjudi, da safe kina kirki, kina biyota marayu, nace marayu, kina biyota bayi, a kin san duka aikin kirki. Or ki sayar da wake ki ba a da shi fi sabilillahi. Wa kanat awwal man yuridu nara. Wai ke ne number 1 da za a dunkule ki a saka cikin wutan jahannama.
Subhanallah.
Domin aikin gidan da yake mai gidanki, saboda kin raina shi, bai kai bakin kowa gare ki ba. Wai aikin na an zo a zaro shi, a zaro shi, ya kai mita 70, da alishin za a daure ki a ranta cikin wutan jahannama. Ke ne number 1 da za a wurga cikin wutan jahannama. Mun tuba. In kina da wannan hali, ki tuba. Wannan ba isa ba ne. Kin yi miki magana guda, kawo kasa. Bari shi ya yi fushi zuwa can ki ce wallahi dai kai faɗi mini haka. Ai bai yi ba. Ya hankuri, ya hankuri. Kai ka ce mini haka, ya hankuri. Shi ma mai hankali ya ce, oh, wance. Ni ma fushi na yi, ban faɗe shi da son raina ba. Ya fi. Shi ke da magana haka ne. Amma na ci mutuncinka, ka koji kuwa, ka yi mai faɗi magana, har ka kara ma iyaye da ubanninsa ma kai. Allah kiyaye.
Amin.
Wannan ba isa ba ne, wannan ba isa ba ne, wannan ba isa ba ne. Kuma mace kuma na ƙarshe, mun kai ƙarshe, wanda za ta kallafa mijinta, ayyuma imra'atin lam tarfuq bi zawjiha wa hamalathu ala ma la yaqdiru alayhi wa ma la yutiqu, lan yuqbal minha hasanatun wa talqa Allah wa huwa alaiha ghadban. Wai mace da za ta kallafa mijinta, sai mini kaza, sai mini kaza ya so, sai mini kaza, har ya zo ya kai da bai iyawa. Wai kai me haka nan, kina kallafa shi, har ya zo wasu ma har zama barayi. Domin fitinan matarsa waje.
Subhanallah.
In yana aiki da wani, ya zo na leka ya gona mai doki. Domin komai ya kai miki, idon ki bai sosawa. Idon ki bai godiya.
Kina kallafa mai abin da ikonsa bai iyawa. Wai ki yi ma kanki. Wai Allah ya fushi da ki, kuma Allah bai karba kirkinki, kuma Allah bai karba duk alheri da kika yi face mijinki ya yi me? Ya yi yarda da ki. Ya ku bayin Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu jin yana da yawa. Mun sai take tare ya so mu komo kan
maza. Maza.
Mu komo kan maza. Na'am.
Mun takaita kan mata kenan game da wato hakkin miji akan mace. Yanzu za mu koma ga maza kuma, wasu mazan ma suna cutan. Misalin yanzu sai su ce limaliha. Wani wai shi bai auren wanda bata ciyar da shi ba, shi komi ana yi mai. Bari mu koma mana.
Na'am.
Shi fa komi ana yi mai ne, mace da ba za ta iya yi mai wa'annan jin daɗin ba, shi fa bai iya zama da ita.
Shi ya zama barawo.
Gaba ɗaya.
Na kai barawo ne. Barawo ne, ya fita cikin hukuncin Allah. Ya je hukuncin shi da kansa, abin da shi ranshi ke so. Wa ya ce haka nan? Wa ya ce? Nana Aisha ya nemi Annabi ya yi aure da arzikinta da darajarta da girmanta nan. Manzo Allah ya zo neme ta. Manzo Allah ya neme ta saboda ya samu kuɗin tanci. Kar nufin ka ya zama saboda kuɗi. Nufin ka ya zama saboda ina son ta. Ina so mu yi zama da ita, mu yi zuriya da ita, in taimaka mata cikin aikinta. Nufin ka ya zama haka. Kar nufin ka ya zama aikin sata. Limaliha, abin da ka bude baki kana so ta yi, in ba ta yi ba ka sake ta, don mun gan su da yawa haka nan. In ba ta ci hannunta na da karfi, saboda shi kai baka auren ta kuma. Mun ga haka nan da yawa, saboda kar ku yi haka nan maza, in ku yi haka nan ka zama barawo. Barawo ke yin haka nan, domin ya samu ya sata, in bai samu ya sata, ya zo ya sata matar man wani, wataƙila mijinta ya mutu ya bar ta da arziki, su ke so. Amma wanda mijin ya mutu ya bar ta da yaya, ba ku kaunan yayan, balle ku kaunan matan, domin kun sha wahala. Alhali manzo Allah ya auri zaurawa haka nan saboda ya taimake su da yaran da aka bar musu marayu. Amma ku yanzu kuna gudun marayu, kuna son abin waha, limaliha.
Ba su son dabi dabi ya bai yi.
Ebe ya ba su so, wannan ba su so. Ka zama barawo, Alhaji. Ku bar wannan. Muka koma Allah subhanahu wata'ala yana ce cikin Qur'ansa mai girma, walahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja wallahu azizun hakimun. To maza kuma ku sani fa, wai irin ababa da muka kira game da mata, su yi muku kirkin nan, in ba su yi ba, ga abin da ba su ba. To ku sani fa, ku kuma naku na nan aka ya cancanci kaman ba kuma ku yi ma matan nan kuma kirki. Hakkinta na kanka Alhaji, baka mata ba Allah kuma ya tambaye ka. Sannan number 1, wa atun nisa sadaqatihinna nihla, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Allah wai biya ma matan sadaki. Yanzu ka je ka ce limaliha, yanzu limaliha ta kawo sadaki ta ba kanta ko kai za ka kawo ka bata?
Ai ya bata kaɗan, to sauran ta ci. Sauran shi zai ci.
In ya bata ko kaɗan, ko ita matan za ta ba shi ya biya ta?
Ya bata sadaki, ai kin san da yake sadaki yanzu kamar ya bata sadaki 500 Ghana, 5 million kenan, old currency.
Ba wani kuɗi ba.
To, in ya bata sadaki, musamman zawarawa yanzu su ake ma wannan, in an kare to yanzu ai in ya zo gidan ke za ki mai komi. Da watakila wasu mazan da yake sun san mata na neman maza, shi yasa sai su ɗauki wannan opportunity. Wasu suna iya ma suna da mata, sai su ce ma matansu, "Oh, bari in je in auri wancan, mun ci arziki ni da ke."
Saboda arziki. Ai ka san
Suna haɗawa wasu da matansu. Kin gane, ai wance na ke dai bari mu aure ta kawai mun ci arziki saboda ita. Na samu na kawowa. Na'am.
Wani ya zama sata, Hajiya Hafsa. Ya zama sata. Domin niyyar ka duka ba saboda Allah ba. Saboda arzikin ku ci, ita kuma uwar gidan kake da kake fushi. Za mu ci. Za mu ci. Ko ka nemi ka bata. Wannan duka ba daidai ba ne Alhaji. Ka so ta saboda Allah. Ka ki ta saboda Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala Ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Jalla wa ala.
Wai ku yi zama da matan nan da nagarta. Kamin wurin nema da zaka neme ta da kuɗi, ta ba haramu ba ne. Kai ka aure mace mai kuɗi. Domin mata fudu aka ce mutum namiji ya zabe ya aura. Number 1, limaliha, li hasabiha, wa jamaliha. Sai manzo Allah ce a na karshe, ya ce fazfar bi zati din taribat yadaka, Alhaji. Amma wanda manzo Allah ya ce fazfar bi zati din, wannan ba wanda kake so ba, amma limaliha, limaliha, Ka je ka yi mata sata. In ka shiga ba ta bayar ba, fushi ya zo. Yanzu fushi ya zo, bai da yawa sun rabu, kin ji, kin gani. Ai mun ga da yawa. Ai mun ga da yawa. In ba ta bayar da yake so, ni gobe ba ni kaza, jibi ba ni kaza, uwar gida kuma tana zuwa tana he he, in ba ta bayar ba, to ita tana da hankali, to aure ya mutu. Zana ki duba. In kin ga limari inda ya nare nan, to mai fitarwa ne. Tana fitarwa, bukatar su na biya, na left and right, wannan ka yi sata, Alhaji. Allah ya kiyaye.
Amin, amin.
Mu yi aure saboda Allah, mu yi soyayya saboda Allah, in za mu yi ke kuma mu yi ke saboda Allah. Domin nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zama da su da kirki da nagarta. Kuma fa in karihtumuhunna, za ku ki mai shi, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kaseera. Masu sake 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 matan nan, Allah na magana da su. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron zamanka da matanka, kar ka cuce ta, kar ka ha'ince ta, kar ka yi mata abin da bai kamata ba. Na'am, bola.
Mana gashi kin ɗauko maudu'u mai muhimmanci, ko da dai mun sake zuwa, gashi lokaci na halaran mu ana ba mu, shi sa nasiyarki na karshe, watakila kuma kin ba da lamba, la'alla wasu sun so karin bayani.
Na gode. Na'am, game da nasiha na karshe shine, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya hana muna. Wai ba kar kun ka da mata biyu ko uku ko hudu, don Allah ya baka iko da miji, kana da iko 1, 2, 3, 4, kai ka aure su, ko 1, 2, in kana tare da mata biyu ko uku, wai kar ba ka yi ka bari soyayyar su na cikin zuciyanka ya guda. Ko ka so bai yi, ko ka so bai yi, amma kuma kar ka yi bangare, ka bari side guda wanda kake so, baka son wan, kowa ya gane ga masoyin shi, wannan kar ka yi aka. In ka yi haka, fatadharuha kal mu'allaka, ka bar wanda baka so nan, ka rataya ta, ita ba ta da aure, ba ta da saki. Wallahi Allah na fushi da kai, Alhaji.
To, ma'ana number
ki. Dacewa. In ka yi haka nan, kiyaman ya tashi ka zama sai. Ka yi sai, suruku ya kama ka. Yadda ka yi sai duniya, haka za ka yi sai kuma lahira, ka tashi falo, falo, falo da kafa guda, ina za ka? Jahannama. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai sa nasiha nake, maza kun aure mata biyu, ku yi adalci tsakanin su. In uku, ku yi adalci tsakanin su. Amma soyayya da Allah ba ka ku daidaita. Amma ka fito da shi fili, kana cucin wanga ta hota, wanga ta kaza, wannan duka Allah ya tambaye ka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.
Sai ce number ki, watakila wani ya so.
To, na'am, number na 0244 541 024. 0244 541 024. In ka kira wannan yayi busy, ga 0504 570 631. Oh, wannan ai min sata. Sauran 0240 0240 306217. 0240 306217. Kun ga na kira guda guda. Sabo. Allah ya kiyaye ku. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina kira, ina ma mutumin na addu'a.
Dr. Abdulrazak.
Dr. Abdulrazak.
Sarkin magunguna.
Mai sarki, mai martaba. Allah ya kiyaye ku. Da matanka da yana Aisha da sauransu duka, da iyalai na duka ina gaida kowa. Amma number na kun da na kira. Masu zuwa haji, ina da fan driver haji da muka yi shi tsari mai kyau. Ki sai ki koyu, kar ki je Makka, ki ce ba mu ga malami ba, ba mu ga wanga ba. Koyi kai da kanki, iya abu kadan, ki take ma Allah ibada. In ki kira ni number da na faɗi duka, ke kira ni kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode da mana Hajiya Fatimatu Bintu Habib, Malama Bakufe, wacce ba zan manta da sarkin magungunan Arewa, Dr. Abdulrazak Ture, CEO na Hijra TV, Prince da ya ɗauke mu da Rabiu duka. Ni ce taku Hafsa Kaden English, mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanyin gidan.